Jam'iyyar APC na fuskantar suka kan zargin sauya sunayen wasu 'yan takara da suka yi nasara a zaɓen fidda gwani. Kamfanonin rarraba lantarki sun rasa kwastomomi fiye da miliyan 1 a Najeriya. Amurka za ta sa ido sosai kan zaɓen Najeriya na shekarar 2027, ji ɗan majalisa Riley Moore. Ga cikakkun labaran tare da ni Salisu Ado Suleiman. Jam'iyyar APC na fuskantar suka mai tsanani kan matakin da ake zargin ta ɗauka na sauya sunayen wasu 'yan takara waɗanda suka yi nasara a zaɓen fidda gwani na kujerun majalisar tarayya. Matakin ya haifar da ɗiga ayar tambaya kan yadda ake tafiyar da dimokuraɗiyya a cikin jam'iyyar da kuma hancin tsarin zaɓen 'yan takararta gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Yayin da jam'iyyar PDP ta yi wa APC ba'a kan maye gurbin sunayen wasu 'yan takara da suka yi nasara, jam'iyyar SDP ta bayyana matakin a matsayin rashin sanin ya kamata, yayin da Labour Party ta soki matakin tare da cewa ya saɓa wa ka'idar dimokuraɗiyya, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Sai dai APC ta buƙaci dukkanin jam'iyyun adawa su mayar da hankali kan rikice-rikicen da ke addabar cikin gidansu, maimakon tsoma baki cikin harkokinta, tana mai cewa sauye-sauyen da aka yi sun yi daidai da adalci da kuma muradun mambobinta. Gwamnatin Tinubu ta musanta zargin cewa ta kashe sama da naira tiriliyan 8 ba tare da tanadin kasafin kuɗin shekarar 2026 ba, tana mai kalubalantar masu wannan zargi da su gabatar da hujja. Gwamnatin ta kuma bayyana cewa an fassara rahoton asusun bada lamuni na duniya IMF kan kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2026 ba daidai ba. Matakin ya biyo bayan kalaman wakilin IMF a Najeriya, Christian Ebeke, wanda ya ce kusan kashi 2 cikin 100 na arzikin GDP na Najeriya an kashe shi ne wajen kasafin kuɗin shekarar 2025. Sai dai a wata sanarwa da ya fitar, ministan kuɗi Taiwo Oyedele ya ce babu wata hujja da ke tabbatar da zargin cewa gwamnati ta kashe kuɗaɗen ba tare da amincewa a cikin kasafi ba. Kamfanonin rarraba wutar lantarki sun rasa kwastomomi fiye da miliyan 1 a Najeriya, sakamakon yawan koke kan rashin inganci da kuma tsadar kuɗin amfani da wutar, kamar yadda binciken jaridar Punch ya nuna. Hakan ya faru duk da cewa kamfanonin sun samar da ƙarin wutar lantarki tare da kuɗaɗen shiga mafi yawa a tarihinsu, baya ga ƙara yawan kwastomomi da aka sanya wa mitoci a shekarar 2025. Bayanan da ke cikin sabon rahoton Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS, wanda aka tattara daga hukumar NERC, sun nuna cewa duk da inganta wasu ɓangarori a fannin wutar lantarki, adadin masu amfani da wutar ya ragu sosai. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke nuni da cewa gidaje da kamfanoni na rage dogaro da wutar da ake samarwa daga babban layin lantarki na ƙasa saboda yawan katsewa da kuma tsadar kuɗin amfani da ita. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta ce ta hallaka wani da ake zargin ɗan bindiga ne tare da kwato bindiga ƙirar AK-47 da harsasai bayan da ta daƙile wani hari a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Wamako. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Ahmad Rufa'i ya fitar, ya ce jami'an sashen yaƙi da garkuwa da mutane da sauran jami'an tsaro sun kai ɗauki bayan samun kiran gaggawa kan harin da aka kai. Sanarwar ta ce jami'an tsaron sun fafata da 'yan bindigar na tsawon lokaci kafin su tilasta musu tserewa cikin daji ɗauke da raunukan harbi, inda suka kwato bindigar AK-47 guda ɗaya da kuma harsasai 28 masu rai. Gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump za ta sa ido sosai kan babban zaɓen Najeriya na shekarar 2027, a cewar ɗan majalisar wakilan Amurka Riley Moore. Riley Moore, ɗan jam'iyyar Republican, ya bayyana haka ne yayin da yake amsa tambayoyi kan babban zaɓen Najeriya mai zuwa, inda ya ce yadda za a gudanar da zaɓen na daga cikin batutuwan da gwamnatin Donald Trump za ta sanya ido matuƙa a kansu. Ɗan majalisar ya kuma bayyana cewa Majalisar Wakilan Amurka na duba wani ƙudurin kasafin kuɗi da ya ƙunshi tanade-tanade da suka shafi Najeriya, musamman batutuwan 'yancin addini da kuma tallafin tsaro da Amurka ke baiwa Najeriya. A cewarsa, idan aka amince da ƙudurin ya zama doka, zai taimaka matuƙa wajen inganta tsarin alaƙar Amurka da Najeriya a nan gaba. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanunsu. Jam'iyyar APC na fuskantar suka kan zargin sauya sunayen wasu 'yan takara da suka yi nasara a zaɓen fidda gwani. Kamfanonin rarraba wutar lantarki sun rasa kwastomomi fiye da miliyan 1 a Najeriya. Gwamnatin Donald Trump za ta sanya ido sosai kan zaɓen Najeriya na shekarar 2027, in ji ɗan majalisa Riley Moore. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar labaran, Sai ni da na gabatar, Salisu Ado Suleiman, nake mana fatan mu ci gaba da kasancewa ƙalau.